Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk wanda yake da ‘yan uwa raunana bai kyautata musu ba, ya juyar da sadakarsa zuwa wasu, Allah ba zai karɓi sadakarsa ba, sannan kuma a ran lahira ba zai saurare shi ba. Ma'ana, duk wanda yake da ‘yan uwa buƙata, masu buƙatar taimako, bai taimake su ba, sai ya tafi waje yana ba da sadaka, yana taimakon ‘yan waje, to Allah bai karɓi sadakarsa ba, kuma a lahira ba zai saurare shi ba. Domin mutane da yawa suna nan, akwai wanda a gidansu ma ana buƙata, iyalansu suna da buƙata, ba su taimaki iyalansu, su tafi suna yin bajinta a wasu, suna burge abokanai. To ku sani Allah baya karɓa abin da kuke yi, domin gidan nan ya fi buƙata. Duk wanda yake son ya taimako ya fara ta gidansa, in gidansa ya ƙoshi sannan sai ya je waje. Domin Malam Kabar, Allah ya ji kansa ya masa gafara, na cewa a baiwa Kano kan akai Makkata. Wanda yanzu mutane haka suke yi, gida na buƙatar abu amma sai a fito ana neman suna, ana fariya, ana so a ce wane yayi, dama ba dan Allah kuke yi ba, to Allah bai karɓa ba. Duk wanda zai taimaki dan uwansa ya taimaki na jikinsa. Wani mai kuɗi ne yana tara maza ana yin girke kala kala ana ci da abokanansa masu kuɗi, a kawo filasai masu tsada, amma in ka je cikin ahalinsa wani kwana yake ba shi da garin kwakin da zai ci. Yana wasa da kuɗi, yana waye, yana waye, amma ƴan uwansa duk a wahala suke, a wahalce suke, amma shi ɗan ƙarya ne, ɗan fafa ne. To ka je ka gyara, gaskiya wannan ba daidai ba ne ba. Duk mai irin wannan ɗabi'ar ya sani Allah baya karɓa, kuma sannan Ubangiji yana fushi da shi, zai je ya riske shi.